أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تبهنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر، الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Juma'a da take 21 ga watan 8 shekara ta 2026, a kan ci gaba da tafsirin Alƙur'ani da muka saba yi. Tafsiri yana zuwa ne ranar Alhamis Alhamis, kamar yadda muka faɗa. Idan aka ɗan samu akasi ko yanayin rayuwa yau da gobe bai sa an yi Alhamis ba, in mun samu sukuni za mu yi ran Juma'a. To shi yasa yau jiyan uzuri ya yi yawa, to ya yi nauyi ƙwarai da gaske, to sai muka haƙura muka ce mu bari sai yau insha Allah. Wannan tafsiri yana zuwa ne daga nan tsangayar marigayi a Alarama Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir rahimahullahu ta'ala, a nan Bolori, Maiduguri, Borno State. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba insha Allah. Masu tambayoyi da yawa, wasu mun ba su amsa, wasu kuma suna nan suna ganin kamar ma ba mu gani ba. To a dinga haƙuri, abin ne da yawa. Insha Allah za mu ci gaba da ba da amsoshi a hankali a hankali. Za mu ci gaba da tafsiri in Allah ya yarda. Daga ciki za mu yi magana ne yanzu akan Ibn Taymiyya, wanda shine a ƙahon karo a gurin su masu ƙaryar sunna, 'yan izala masu ƙaryar sunna. A wannan suna wani malami ne da ake ce mai Masussuka, mai bin fitoyin Ƙur'ani zalla, shine yake kirɓar su a yanzu. Gaskiya yana kirɓar su ƙwarai da gaske. To kuma daman din nisan kunya, din nisan gona akwai kunyar ƙarshe. Wanda ka fare na kuma ɗan hakin da ka fare nawa shi yake tsole maka ido. To ni kuma yau sai nake ce musu masu ƙaryar tauhidi. Abin da yasa na ce musu masu ƙaryar tauhidi shine abin da zan faɗa a yanzu. A yanzu abin da zan faɗa a yanzu shine irin yadda rashin kunya ce ga mutumin da yake bin addinin izala a ƙaryar tauhidi wai ya zagi wani musulmi da cewa wai yana shirka. Wallahi rashin kunya ce. Ba ma ƙwanmu sai da zakara, su ƙirƙira suke su faɗa. Sannan rashin kunya ce mai bin izala wai ya ce wai tauhidi yake karantarwa. Jama'a, ku ji ni da kyau. Duk malamin izalar da aka taɓa yi a ƙasar nan, ku gaya mana mutum ɗaya da ya taɓa. Kaga za a ga malamansu sun shafe shekara 20, 30, 40 suna surutai da sunan wa'azi, kuma wai da sunan koyar da tauhidi suke yi.
Amma ku ji ni da kyau, ku ana son na ƙalubalanci dukkanin 'yan izala na duniya ma baki ɗaya, a gaya a kawo min kaset na minti 5 da suka taɓa zama, wani malaminsu ya taɓa zama ya faɗi falalar hailala la ilaha illallah, ya faɗi falalarta minti 5. Na minti 5 kawai nake nema. Mutanen da suka shafe shekaru masu ɗimbin yawa da sunaye kala-kala, ba a taɓa jin sun faɗi falalar la ilaha illallah ba. Kai bal zagin ma mai zama ya faɗi falalar la ilaha illallah suke yi, kafirta shi suke yi. Su kafirta mai zikirin la ilaha illallah da kullum zai yi 1000 ko 2000 ko 12,000, su ce kafiri ne shi. Saboda me? Saboda yana la ilaha illallah. Kuma da rashin kunya ya zo ya ce wai shi tauhidi yake yi. Ita kwa la ilaha illallah ita ce tauhidin kawai, babu wani abu tauhidi in ba la ilaha illallah ba. Ita ce tauhidi, babu wani tauhidi a duniya in ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wani tauhidi sai ita. Ita ce ake kira ta kalimatu shahada, domin da ita ne za ka buɗe musulunci ka shiga. In ku ka wulaƙanta ta, to ka fita. Amma su wannan masu ƙarar tauhidi, a gaya mini minti 5 da wani malamin su ya taɓa yi, ko na Larabawa ko na Turawa ko na kamar Bature wani Albanin, ko na nan ƙasar Hausa, ko ba Haushe ko ba Fulatani ko ba Barbare, ko ma wani irin yare ne, ko Mangu ne ko Miyau ne ko Mimiyo, kowane irin yare ne, a bani na minti 5 malamin izala da ya taba zama ya yi minti 5 yana faɗin kalmar nan ta tauhidi la ilaha illallah, yake faɗin falalata, ko kuma kullum yake zama yake minti 5 yana zikirin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita ko la ilaha illallah ita ce tauhidi. Babu wani tauhidi sai la ilaha illallah. Sannan ku tuna fa, su saboda su ƙaryata la ilaha illallah, uban tafiyar tasu wanda shi ya yarda da azabar lahira, ya saba wa Allah a duniya, ya yarda a lahira Allah ya sa shi a wuta, shine Ibnu Taymiyya. Ya raba tauhidin, ya ce wai tauhidi gida uku ne. Muka ce a'a, duk abin da ya zama gida uku ya zama tasalisi, ya fita daga tauhidi, ya zama tasalisi. In dai ya rabu ya bar guda ɗaya, to ya zama wani abu daban, amma ba tauhidi ba. Tauhidi ana nufin abu ɗaya tak. At-tauhidu fi kalimatin wahidatin. Anan ne muku ne wannan karatun, mutum nawa nawa ne suka bugo waya suke mamakin yadda aka fitar da wannan lamari. To shikenan, bari ku ji baitukan da suke cikin a Uqudud Durriya fi Manaqib Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Abdul Hadi, babban almajirin Ibn Taymiyyah, ya rubuta. Bari ku ji wasu baitukan na ban mamaki. Yace: ya wahidad dunya allazi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi. Wai ya wahidad dunya, ya kwal, shi kaɗai ne kwal a duniya. Wai Ibn Taymiyyah shi kaɗai ne kwal a duniyan nan. Ane allazi bi ulumihi, wanda ya kasance da ilimansa ba wani mai ilimi kamar nashi. Allah sarki Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga tuni an bar shi a gefe shi a wannan magana, dan dai ilimin mu abin da muka sani daga gurinsa aka samu. To mu je gaba. Yamtazu fil Islami kullu muwahhidin, wai da ya bambanta ga da kullu muwahhidin, dukkanin mai kalmar shahada, duk wani wanda ya ce la ilaha illallah, ma'ana dukkanin musulmi, fil Islami, Ibnu Taymiyya daban ya bambanta da shi, shi na daban ne, gaba yake da kowaye a cikin musulunci. Yamtazu fil Islami kullu muwahhidin, ya bambanta a iliminsa, a ɗimbin ilimansa Ibn Taymiyya wai ya bambanta da kowanne mai cewa la ilaha illallah. Jama'a, masu cewa la ilaha illallah nan akwai Annabi alaihi salatu wassalam, wanda cikin halalar akwai sunansa. Amma Ibn Taymiyya an ce gaba yake da shi a ilimi. Kun ga anan an yi ku abinda tura abinan sojoji suke cewa ku an ƙwace, ya sun kwaci matsayin na ma'aiki alaihi salatu sun ba Ibn Taymiyya. Sai Nake ga mutane, mutanen nan arna ne, ku ne ba ku sani ba. Wallahi wallahi, duk wanda ya karatu irin nawa sai ya musa wannan kallon. In ka ga mutum ya musa kuma jahili ne. Inda na faɗan je ka duba, in babu ka zo ka gaya mu. Magana ake ta ilimi. Ya kake kallo na? Ya kake kallo na? Kallon ba duk kallon da za ka yi min na karɓa, na yadda, amma me zai warware matsalar? Magana ce ta ilimi na yi, kai ma warware ta da ilimi. Yayi gaba ya ce ya hamilal aba'i an muntansirin, ya kashifar gummati an mustanjidi. Wai ya hamilal aba'i, ya mai ɗaukan dukkanin nauye-nauye na talikai baki ɗaya. To ka kuma nan kuma an kai shi ga Allah. Ibn Taymiyyah shine mai ɗaukan dukkanin nauye-nauyen al'ummar duniya gaba ɗaya halittu. Dan gashi an mustansirin ga dukkanin mai neman taimako. Ka gaya mini wata halitta ta Allah da ba ta neman taimako a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya ma mutu ba, in ya isa ya dawo mana. Amma haka ake mai waɗannan baitoci na fita daga musulunci, na rusa musuluncin ta kowane siga. Wallahi duk sanda suke magana, sai yasa da ka ce annabi babu kamar sa, zaka ga sun hayayyako maka kaman ka ce babu musulunci. Da ka ce babu kamar annabi, aya za su janyo ma Qur'ani, wai qul inna ma ana basharun mislukum, wai annabi kamar kowa yake. Kun san dalili? Sun ce kamar kowa yake ne dan me? Dan su samu damar kuma fifita Ibn Taymiyyah akan kowan kuma. Wallahi tallahi dan haka ne. Wanda ya isa kuma ya zo ya faɗi tashi hujjar waje. Ya kashi gummati suka kira suka ce ya mai yaye bakan ciki. Ibn Taymiyyah wai shi yake yaye bakan ciki, yayi mushe fata ne kamar shi ma yanzu ba sai inda yake ba, amma wai shi yake yaye dukkanin bakan ciki. An mustanjidi ga dukkanin mai neman agaji. To bari mu baku iyanan. A nan za ka san cewa suna rusa ma'aiki alaihi salatu wassalam, su faɗi wa abubakar kalmomi na wulaƙanci a gare shi, su siffanta ce daidai yake da kowa, kowa fa, su ce kamar kowa yake. A cikin kowan nan akwai karuwa, akwai ɗan daudu, akwai mazinaci, akwai ɗan luwaɗi, akwai ɗan sholi, akwai ɗan giya. Kowannan da ya da lissafa, to mu je ma a mutane ne, ai akwai kafirai, akwai mushrikai, akwai kuma zindiƙai, dukkaninsu daidai yake da kowa a gurin yan izala. Sun yi wannan mene? Su sauke darajarsa ƙasa don me? Don su ɗaga ta Ibn Taymiyyah. Mu je maganar shawarwari akan neman ilimi, bari mu taba kaɗan. Mun tsaya akan maganar neman ilimi, mun zo kan maganar amfani da ne da a wani abu ja a littafi. Ya ce wa bagi babu makawa an yau Allah ya kuna fil kitabi shay'un min al-humarati, cewa babu makama cewa kar wani abu ya kasance na rubutu akan a littafi min al-humrati na daga ja, ma'ana wannan ɗigo da ake ja ko wani abu haka, shi wannan a fatawarsa ne. Fa in dan malamai da yawa sun mayan masa, dan ajizi ne mutum, dan adam ajizi ne. Fa inna hasani ul falasifa, sai ya ce wannan ai aikin malaman falsafa ne, ba na musulunci ba. La sani'u salaf, ba kuma ba aikin magabata a musulunci ba ne. Wa min mashayikhina man kariha isti'mal al-murakkab al-ahmar, daga cikin shehunanmu akwai wanda suka ƙi a rubutu a ɗiga wani abu ja ko wata kala. Wa min ta'zimil ilmi, amma yana daga cikin girmama ilimi ta'zimin shuraka, girmama abokan neman ilimin, fi dalibin ilmi, cikin neman ilimi, wa darsu, da gurin darasu. Wa man ko da an ce gurin darasu sai a zamanin gurin darasu gurin karatun Qur'ani zalla, a duk gurin da za a zauna a ba da karatu a jeru, wannan yazo ya ɗauka, wannan yazo, duk darasu ake ce masa. Wa man yata'allamu minhu, da wanda ma wanda ya koyi wani abu a gare shi. Idan mutum ya koyi wani abu ga wani, ko da abokin karatunsa ne, wa tamalluku, to ya sani dai shi kaskantar da kai mazamumun abin zargi ne, an ki mutum ya wulaƙanta kansa ko ya kaskantar da kansa. Amma Illa fi ɗalibin ilimi, sai dai a neman ilimi ne aka yadda ka kaskantar da kanka, ka girmama wanda zai baka ilimin. Fa innahu yanbaghi, lalle shi ba makawa, an ya tamallaka li ustazihi, dole ya kaskantar da kansa, ya mai da kansa ba komai ba a gurin malaminsa, wa shuraka'ihi, da abokan karatunsa da yake karuwa gurinsu, li yastafi da minhum, domin ya samu ƙarin fa'idoji da amfanuwa gare su. Wa an bagi li ɗalibin ilimi, ba makawa ga neman ilimi, an yastami al ilma, ya saurari ilimi, wala hikimata, da hikima, shi tace kimiyya, bi ta'azimi, da girmamawa, wal hurmati, da bi ta'azimi, da girmamawa, wal hurmati, da kambamawa. Wa in sami al mas'alata al wahidata, idan ya ji mas'ala guda ɗaya, aw kalimati a kalimatal wahidata, ko kalma guda ɗaya, alifa maratin, ko da zai saurari mas'ala guda ɗaya ko kalma guda ɗaya sau 1000. Ƙila aka ce, man lam yakun ta'azimuhu ba'da alfi maratin, duk wanda zai ji kalma ko wata fatawa, mas'ala ta ilimi, ya saurare ta sau 1000, kuma ya ƙi girmama ta a duk sanda ya ji ta, kamar bai taɓa jinta ba, ka ta'azimi fi awwal maratin, kamar yadda yake girmama ta a farkon da ya fara jinta, to falaysa bi ahlil ilmi, wannan ba ma abocin ilimi ba ne. Su a gurin malaman, duk mai neman ilimi in zai ji abin ilimi, in sau 1000 zai saurara, to zai ji kamar yau ne ya fara saurarensa saboda girmama ilimin. A nan za mu tsaya insha Allahu, sai sati Allah ya kai mu, sai mu ci gaba da izinin Ubangiji. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu ta'ala wanda cewa za mu maimaita ayar ne, ina ganin yau ne Allah da za mu shiga ta gaba, saboda fiɗar da muke yi shi yasa muke ɗan jan lokaci akan aya. Akwai lokacin kuma da mun riga mun murje abubuwa, kawai abin da zai rage mana kawai sai dai mu dinga bi ta kai kawai, domin duk abin da muke a baya yanzu ba maimaici, Allah ya tafi kenan, sai dai sabo. Wa aminu bima anzaltu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi imani da bani Isra'ila yake magana, ku imani bima anzaltu, da abin da na saukar, musaddiqan, abin gaskatawa ga limama akum, abin da ke hannunku, ita ce at-taura da injila. Wala takunu, kar ku kasance awwala kafirin bih, farkon waɗanda za su kafirce da shi, tunda kun san labarin sa ya zo a littafanku da kuka ce kun yi imani da su. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku siyar da ayoyina da 'yan kuɗi kaɗan. Wa iyaya fattaqun, ku kiyaye ni, ku shiga taitayinku.
Za mu ci gaba da fiɗa da muke ta aya. Wa qawluhu jalla sana'uhu, fadan Allah subhanahu ta'ala wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce bil baɗil. Al batilu fil kalamil arabi, a lugga ta Larabci in an ce al batil, khilaful haqi, shine saɓanin gaskiya. Kaga ita gaskiya kishiyarta ne ƙarya, ita kuma ƙarya kishiyarta ne gaskiya. Shine fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Sai me in bayan gaskiya, in ba gaskiya bayan gaskiya to sai bata. Da dalal da batil abu ɗaya ne, ma'anarsu ɗaya. Wa ma'anahu azza'il, ainihin ma'anar ta albatil shine ana nufin azza'il, gushewa, abin da zai gushe ya bar wuri, kamar inuwa jim kaɗan ta gushe, to ana ce mata za'il. Azillu za'il, inuwa mai gushewa ce. Qala Labidu, Labidu wannan masanin harshen Larabcin, mawaƙin nan mai waƙar abin ɗin nan, shine yake yana faɗa a baiti: ala kulli shay'in ma khala Allahu batil wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Ala, ya ce saurara kai, kulli shay'in, kowane abu fa, ma khala Allahu, in ba Allah ba, batilun, mai gushewa ne. Karka ce ɓatacce ne a nan gurin malam, dan akwai annabawa, a cikin annabar akwai ma'aiki, a garin kuma akwai wanda kai ka san yafi ka, yafi iyayenka, yafi uban da yafi uban babanka ba. To kar a faɗi haka. Fassarar a domin daman fassarar tana da rabewa, tana da abubuwa da yawa. Wa kullu na'imin, kowace ni'ima, la mahalata za'ilu, babu makawa mai gushewa ce. Kaga baɗilu a nan gushewa, za'ilu a nan gushewa, ma'ana ɗaya ce. Amma saboda azanci na yare sai aka ce ne, sai aka zo da cewa a nan ya ce baɗilu, can ya ce za'ilu. To kai ku tashi, kai tashi ka fita, fitar da shi, fitar da shi wannan, tashi ka fita, tashi ka fita. La mahalata za'ilu, kaga da baɗilu da za'ilu ma'ana ta zo ɗaya a wannan baitin, a wannan baitin. Wa batsala shay'u, in an ci abu ya lalace, ay yubdulu budulan wa budula wa budulan wa budulana. Kaga batsala shay'u yubdilu, kaga mudari'insa budulan masdari, budulan budulan shi ma masdarin, budulanan masdarin sa ne shi ma. Zahaba daya'an wa khasara, ai ya tafi a banza cikin asara. Wa abdaluhu ghayruhu, ko kuma a ce waninsa ya bata shi. Ruwa ne mai kyau yana zube, sai wani mummuna ya zo ya zuba, ya ga ya bata shi. Mutum ne mutumin kirki, sai wani ya zo ya ja shi yin wata ɗabi'a mummuna, kaga ya bata shi. Wa yuqalu, ana faɗa, zahaba damuhu budula, jininsa ya tafi a banza, wanda aka kashe, kamar wannan kashe-kashe na banza da ake yi, aw hadaran, ko dai hadaran a banzan dai. Wal batilu, in an ce al batilu ash-shaytanu, shi ma shaytan yana da ma'anar al batilu, tunda shi ma mai batawa ne, yana bata al'amura, shi yasa aka kira shi al batilu. Wal badalu, in an ce kuma da badalu, shi kuma ana nufin ashaja'u, ana nufin mutum jarimi. Sumiya bi zalika, an mai suna da hakan ne, da annahu yubtilu shaja'ata sahibihi, domin shi wannan yana bata jarumtar abokan karawarsa. Kamar misali lokacin su Shago da aka yi, sai mutum ya kai ya kawo a dambe, sai a ce to a kai shi gurin Shago, a haɗa su damben Shago. Idan an haɗa da Shagon, sai Shagon ya buge shi. Kaga me? Jarumi ne, an san shi jarumi ne, an yadda jarumin ne, amma kuma me? Ga albadalu ya ɓata masa wannan jarumta tasa. Ƙalan Nabiga, Nabiga ya faɗa: lahum liwa'un bi aidi majidin badilin la yaqda'u al-kirqa illa darfuhu sami. Yace lahum liwa'un, suna da wata tuta, bi aidi majidin badilin, a hannun wani mai girma, badilin jarumi, La yaqda'u al-khirqa, baya yanke daji, illa ɗarfuhu sani, face kansa a sama. Ma'ana cikin jarumta da isa zai je ya keta ungulmin jeji ya tafi sa shi kadai, saboda ba wanda ya sai ya tare shi. Wal mar'atu, ita kuma mace in za a faɗa ta sai a ce baɗilatun. Kaga baɗalu namiji, baɗilatu mace, ma'ana wal mar'atu baɗilatun, kaga an sa mata ta'ut ta'anis. Wa qala wa qad haqiqa badular rajulu bi dhammi ya badulu budulatan wa badalatan, ai sara shaja'an. Idan aka ce kad badular rajulu, kai wani da rufu'a, wani ai yayi jarumta, ya badulu budulatan wa badalatan, ai sara shaja'an, ya zama jarumi. Wa badalal ajiru bil fatahi, idan aka yawa masa hannu a da'u aka mai fataha, to shi kuma sai ya zamo badalar ajiru, wannan mai aiki ma'aikaci ya yi jinkiri, ma'ana ya yi latti bai zo da wuri ba. Baɗalatan ai jinkiri, ai ta'addala fa huwa baɗalu, ya yi jinkiri, ai shi ya yi latti ko a makaranta ko a nahi ne, fa huwa baɗalu. Waqtalafa ahlu ta'wil fil murad bi qawlihi, ma'abota sanin fassara ta zahiri da ma'ana. Film in an ce ta'awil tana nufin fassara, amma ta me fitar da wani abu, fassararsa a fassara shi amma a baɗininsa, ba a zahirin kalma ba. Da ƙaunihi faɗinsa, alhaqqu bil batili, ita gaskiya, alhaqqu bil batili, shi kaga gaskiya da ƙarya, kaga daman bambancin su kenan. Faru wuya an Ibn Abbas wa ghairihi, an rawaito daga Ibn Abbas da waninsa, yana la takalidu ma indakum min alhaqi, kada ku cuɗanya abin da ke gare ku min alhaqi da gaskiya, ma'ana littafan ku na Injila da Attaura wanda yanzu aka juya su ake ce musu Bible. To kada ku cuɗanya su da Alƙur'anin da ya zo. Alhaq a nan shine ita gaskiya, shi Alƙur'ani, fil kitabi, cikin littafi, bil batil da ƙarya. Kar ku caku da ƙarya da gaskiya, ku ce ai Qur'anin ma shi ma Bible din ne, kuma Bible Qur'ani ne. A'a, wa huwa tagayyuru wa tabdilu, shine jirkita abu, wa tabdilu, ko canja shi baki ɗaya, a canja aya a kawo wata, ko a jirkita aya. Misali, a wasu shekaru can a baya an rubuta Qur'ani, an ta buga shi ana bayarwa kyauta. To ashe sharrin Nasara da Yahudi ne. Me suka yi a Ƙur'anin? Da aka zo cikin Wattini, aya ta ƙarshe, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai aka cire alif din, sai ya zama aka sa laysa Allahu bi ahkamil hakimin. To iya wannan alif din da aka cire ya nuna masu cire wannan alif din ba ƙananan masu ilimi ba ne, sun san ilimi ba na wasa ba, domin wannan alif din shi kadai babu shi, to gaba ɗaya duk abin da aka faɗa a Ƙur'ani ya rushe, ya zama ƙarya. Wa qala Abul Aliya, Abul Aliya ya ce qalatul yahudu, Yahuda suka ce Muhammadun mab'usun, lalle Muhammadu alaihi salam mab'usun, abin aike ne, lalle gaskiya ne an aiko shi, walakin ila gairina, amma sai suka ce sai dai ba gurin mu aka aiko shi ba, gurin wasun mu ne. Ka iqraruhum bi ba'sihi haqqan, fa iqraruhum, lalle iqrarin su, maganar da suka faɗa, bi ba'sihi, da aiko shi, haqqun, wannan gaskiya ne. Wa jahaduhum, amma musun da suka yi masa na cewa ba gurin su aka aike shi ba, to wannan kuma ƙarya suke yi. Annahu bu'isa ilaihim batil, da suka ce lalle ba aiko shi gare su ba, wannan kuma ƙarya suka yi. Wa qala Ibn Zaid, al-murad bil haqqi at-taurat. Ibn Zaid ya ce abin nufi da gaskiya at-taura, at-taura. Wal batil ma baddalu fiha, ba al-batilu, abin da ake nufi da ƙarya a nan, al-batil shine abin da suka canja a cikinta, suka mai da shi Bible, kuma Bible din ya zamo sun canja shi, sun sa abin da Allah bai faɗa ba. Musamman min zikiri Muhammadin alaihi salam wa ghairihi, na daga ambaton Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a cikin Linjila da At-Taura da wasunsa. Wa qala Mujahid, Mujahidu kuma ya ce la takhliqul yahudiyyatu wan nasariya bil islam, kada ku cuɗanya yahudanci da nasaranci bil Islami da musulunci. A'a, ku yi musulunci ku bar yahudancin, ma'ana ku bar addinin yahudanci, ku bar na nasariyanci, ku bar abin da ya zo a Taura da Linjila, ku yi na Alƙur'ani. Don zuwan Ƙur'ani ya rufe abin da suka zo da shi a baya su waɗancan, domin su ne suka faɗa in annabi Muhammadu ya zo, Alƙur'ani ya zo, to su kuma hukunci ya yanke a gare su, sai abin da Muhammadu ya zo da shi. Wannan akwai a cikin Alinjila da Attaura. Qultu, ni kuma nace, wa qawlu ibn Abbas aswab, faɗin Ibn Abbas da ya ce la takhaldu ma indakum min al-haqqi bil kitabi bil batili, wa huwa at-taghayyur wa at-tabdil, wanda muka yanzu wannan magana da ya faɗa, to gaskiya ta fi dacewa da wannan magana ta aya, li'annahu amun, domin magana da shi yayi ta game kowace magana, fa yadkhulu fihi jami'ul aqwali, dukkanin zantukan sun shiga cikin wannan magana da yayi. Wallahu almusta'an, Allah shine mataimaki. Qawluhu jalla sana'uhu, faɗin sa wanda Allah da mai wanda yabansa ya ɗaukaka, wa taktumul haqa, da ya ce ku ɓoye gaskiya, ya juzu an yakuna ma'adufan ala talbisu, ya halatta ya zamo wa takatumu ta zamo me adafi akan me, akan wala talbisu, fa yakuna majzuban. Kaga a nan sai ya zamo abin yi wa dauri ne. Su ko majzuman abubuwan da ake wa dauri gaba ɗayan su su 19 ne. Duk da an kaje zaka ji a shi mai Ajuruma shi kuma ya ce 18 ne, amma dai mun ƙara mai ɗaya. To a nan za ka su ne lam, lamma, alam, alamma, lamar amr wa du'a'i wa lafin nahyi wa du'a'i, wa in, wa izma, wa ma, wa man, wa mahama, wa mata, wa ayyi, wa ayyana, wa aina, wa anna, wa kaifa ma, wa iza fi shi'ri kassa. To in ka lissafa za ka ga sun zama 19. To su ne ake kiransu majazumatu, su 19 nan. A yau da wani mai karatun Alƙur'ani, hafizi ko masanin Ƙur'ani wanda ya rubuta ya komai, da zai san hukuncin iya waɗannan majazumatin, sai ya ji Alƙur'ani ya ƙara zama gare a gare shi, sai ya ji ya ƙara sanin Alƙur'ani fiye da da, kuma duk yawan satin da ya. A wannan ne nake gaya malamina Sheikh Alarama Malam Ismail qaddasallahu ruhahu, lokacin da ne Ajuruma nake cewa, malam, ai wannan karatun ma ashe namu ne na almajirai ma abota Alƙur'ani. Dan ana ta zuga mu a irin su Gaidam da sauransu, ana Dr. Sila Abba, Dr. Sila Abba, Dr. Qur'ani, kaza kaza kaza. Yace wallahi malam, da na ce mai wallahi malam, da na zo ne Ajuruma sai dai shi a baya a ban san komai ba. To muna kira da ma'abota Alƙur'ani a shiga littafai, musamman na hau naku ne. Fa yakunu majzuman wa yajuzu an yakuna mansuban bi idmari, kuma yana halatta ya zama abin yi wa fataha da me? Bi idmari, da ɓoye an. Ita an ɗin nan su ma yanda suke: an, walan, wa izan, wa kai, wa lamu kai, wa lamul juhudi, wa hatta, wal jawabu bil fa'i wal wawi wa au. Su 10 ne. Duk abin da ya zo gabansu na mudari'i za su yi mai fataha. Misali an taƙuma, an taƙula. To lan za ga lan tafa'alu mun yi a baya. To za ga haka abin yake tafiya. To kaga wannan iya waɗannan mutum ya san hukuncinsu, zai ji gaba ɗaya ƙur'aninsa ya canja, haddasa da komai da karatun da jin daɗin karatun zai ji ya canja baki ɗaya. To in ka ƙaddara an ɓoyayya, shine a taƙadiru li an yakun minkum labasul haqi wa kitmanuhu, ay wa an takatumuhu, dan akan ku ɓoye ishi gaskiyar. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ya alayki ta kitmanahum amara nabi alaihi salam, ana nufin ɓoyewarsu na umarnin Annabi alaihi salam, wa hum ya'rifunahu, kuma sun san shi sani ba na wasa ba.
Wa qala Muhammad bin Sirina, Muhammad bin Sirina ya ce nazala isabatun min walad Haruna Yasriba. Isabatun, wasu jama'a masu yawa sun sauka Yasriba, ita ce Madina. Min walad Haruna, sun sauka na 'ya'yan Harun. Lamma asaba bani Isra'ila ma asabahum min zuhuril aduwi alaihim, yayin da abin da yake samun masu 'ya'yan mai tafiyar dare, su ne bani Isra'ila, ya same su na daga bayyana ƙiyayya a alaihim, a gare su, wa zilla, da ƙasƙantarwa. Wa tilkal isaba hum jumla hamalatul tawrati, waɗannan mutane na 'ya'yan Harun su mahaddata at-taura ne, ma'ana hafizai ne na at-taura. Kamar yanzu wasu hafizai na alƙur'ani su sauka wani gari, kaga ai abin nunawa ne. Yawma izin, a wannan lokaci, fa aqamu bi Yasriba, sun zauna a Yasriba, ita ce Madina. Yarjuna an yakhruja Muhammadan alaihi salam, suna nufin, amma yarjuna an yakhruja Muhammadin, suna nufin fitar Annabi Muhammadu alaihi salam, baina zaharanaihim, a tsakaninsu, ya zamo a cikinsu ne aka fitar da Annabi Muhammadu alaihi salam. Wa hum mu'minuna bihi, alhali suna masu imani da zuwansa, musaddiquna, kuma sun gaskata bi nubuwwatihi, da annabtarsa, saboda littafinsu ya faɗi haka. Famaza ula'ikal aba'u, sai waɗannan iyaye sai suka shuɗe, ma'ana suka mutu. Wa hum mu'minuna, suna masu imani da zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Ne zuwan Annabi? Sun gani a cikin littafin Attaura da Linjila. To su waɗanda suka imanin sai suka mutu, sai suka bar ‘ya'ya. Wa khalafal abna'u wal abna'u wal abna'i, sai suka bar ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'ya, ma'ana ‘ya'ya da jikokin jikoki sai suka bari. Su ne kaga iyaye sun mutu, ‘ya'yansu sun mutu, yanzu sai jikoki. To jikokin fa'adar ku Muhammadan alaihi salamu, sai suka riski Annabi Muhammadu alaihi salam, zamaninsu ya zo ɗaya. Don haka fa kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Wahum ya'rifunahu, alhali kuma sun san shi. Wa huwa ma'ana, wa huwa shine ma'ana qaulihi jalla sana'uhu, wannan shine ma'anar faɗin Allah wanda yabansa ya ɗaukaka. Falamma ja'ahum ma arafu bihi kafaru, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Yayin da ya zo ma arafu, abin da suka sani ya zo, shine Annabi Muhammadu alaihi salam, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Ma'anar kenan qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa Allah wanda yabansa ya ɗaukaka. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane. Kar ku canja ayoyi, kar ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, kar ku ɓoye gaskiya. Ka wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa, kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, kar kuma ku ɓoye gaskiyar, kar ku ɓoye gaskiyar baki ɗayanta. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane. Wa antum shine wawul hali, wawul hali shine yana daga cikin wa antum ta'lamuna. Duk da mun dan taba nahawun dai, bari ne gaba wata ran ma faɗo a hali din, duk da mun dan faɗa a baya. Jumlatun fi mawdi'il hali, wannan jumla ce a bigiran hali. Wa hum wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane. Ai anna Muhammadan alaihi salam, cewa Annabi Muhammad alaihi salam haqqun, gaskiya ne. Fa kufruhum kana kufra inadi, kafircin su ya sai kafirci ne na musu, na musu na da gangan. Wannan ya shahad ta'ala bi ilmi, dan haka Allah bai taba shaida wani ilimi ba. Wa inna ma nahawma an kitmani ma alimu, lallai an hane su da su koye abin da alimu suka sani. Wa dalla haza ala tagaliziz zambi, wannan ya nuni akan kausasa, kaurara yawan girman azambi, zanibi, alaman waqa'ahu ala ilmi, akan wanda ya san hukunci, yana da ilimi, ya san wannan abin Allah ya hana, ya karanta ya gani, mai ilimi ne shi, kuma ya afkawa yin wannan zunubi. To girman zunubin ya fi girman wanda bai yi, wanda shi kuma ba shi da ilimi, duk da shi ma yana cikin masu zunubi. Wa annahu a'sa min al-jahili, lalle shi mai ilimi in ya aikata zunubi, shi yafi zama mai sabo min al-jahili, daga jahili. Shine wa annahu a'sa min al-jahili, shine mafi sabo, mafi girman sabo daga jahili. Wa sayati bayanu haza inda qawlihi ta'ala atamuruna an-nasa bil birri. Wannan bayani zai zo nan gaba kaɗan a gurin aya ta gaban gaban wannan, in Allah ya yarda, gurin atamuruna an-nasa bil birri. Za mu shiga aya ta gaba insha Allah. Lalle wannan mun yi fiɗa a cikinta mai ɗan faɗi, ina ganin ta ɗauke mu aƙalla sati wajen huɗu. To Allah ya sa dai mu dace, Allah ya amfane mu da abin da muka yi. Wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsai da sallah, wa ma'ana ku yi sallah, wa atuz zaka, kuma ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'ina, ku yi raka'o'i, ma'ana warka'u, ku yi sallah, ma'ar raki'ina, tare da masu yin sallah. Ma'ana a nan ana ƙarfafa ku yi sallah a cikin ne, a cikin jami'i, kar mutum ya dogara da yin sallah a koda yaushe shi kadai. Fassara ta biyu, wannan falan ɗaya muka fassara, za mu yi ta biyu. Wa addu salata tammatan bi arkaniha, ku ba da sallah cikakkiya, bi arkaniha, da rukunanta, wa wajibatiha, da wajibanta, wa sunaniha, da sunnonin sallah, wa akhriju zakata amwalikum, kuma ku fitar da zakar dukiyoyinku, allati ja'alaha Allahu fi aydikum, wanda Allah ya sanya ta a cikin hannunku. Wa khda'u lillahi ma'al khadi'ina lahu, ku yi tawari'u, ku rankasa kai tare da masu rankasa kai, masu miƙa wuya ga Allah, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, na daga al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka fihi 34 mas'ala. Iya wannan wa atu zakata wa atu zaka wa aqimus salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'ina, muna da mas'aloli 34 da za mu fede su a wannan aya insha Allah. Allah ya dafa mana. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa wanda yabansa ya ɗaukaka. Ku je da surutu mana, surutun yayi yawa. Faɗin sa wanda yabansa ya ɗaukaka yana cewa wa aqimus salata, ay amrun ma'anahu aw al-wujub. Wannan umarni ne ma'anarsa wajibci, shine me wala khilafa fihi, babu wani saɓani cikin wannan. Ma'ana babu wani malami da ya sabanin wa aqimus salata umarni ne na wajibci, domin umarni ana rarrabewa, akwai na wajibi, akwai na sunna, akwai na mustahabi. Ko a sunnoni daban-daban ne. Ita kanta sunna an gaje risala za ka ga an raba ta kaso huɗu. Akwai Ibn Hibban ya yi littafi sunansa At-Taqasim, yana da mujalladi guda huɗu. In ka shige shi za ka ga raba-raban sunna. Shine kwamacalar da masu ƙarya tauhidin nan suke yan izala, sai su dinga ɗauko sunna a adabu su mai da ita su ce ai sunna ce wajiba. Su ɗauko sunnar da bata kai mu'akkada sai su mai da ita ta ce da ita ta zama wannan sunnar, sai su mai da ita ne, sai su mai da ita wajiba. To kwamacala inda take shine su sahabbai da mamma da malamai baki ɗaya sun rarrabe sunnoni, sun faɗi yadda sunnoni suke. Misali, a sallah kanta zaka gane sunnar karanta Fatiha, ko ka ƙi ko ka so, ko mun jahilcinka ko mun iliminka, ka san sunnar karanta Fatiha ta babbanta da sunnar karanta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi da subhana rabbiyal a'zam wa bihamdihi. Ko ka ƙi ko ka so, ka san da bambanci. Domin waccan sunnar tana me? Tana sa ai ilga'in, tana haifar da me? Tana sa ai ilga'in raka'a baki ɗaya. Kai ka jefar da raka'ar ka ƙara wata, sai kuma ka yi sujada ta ƙari. Sannan kuma rashin yin ta ko kokonto a kanta yana haifar da ka yi sujada kafin kai sallama, sujada ta rage.
To subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko a'azumu wa bihamdihi, kwata kwata babu wannan magana. Kaga dan baka yi ba ma, ba wani laifi da kai. Yanzu ka yi sallah singul, ba subhana rabbiyal a'la bihamdihi, babu subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sallar ka tamma, ta cika cikakkiya, baka da matsala. Amma in baka yi sunnar Fatiha ba fa? To a nan dole ne ka rambance sunnar tsayi da gemu tana da bambanci da ka ce mutum in bai tsaye da gemu ba ya saba wa sunna ko ya zama kafiri. Dole kuma ka bambanta sunnar gemu da sunnar shan miyar kubewa, domin ita sunnar tsaye da gemu da ita da sunnar sanya takalmi faɗe, shine silifas, duk ɗaya ne. Yau mutum ya sai silifas ya ce saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya sa silifas, ni ma na kwaikwaye shi a sunna irin tashi na silifas, da kai da wanda tsaye da gemu duk ladan ku ɗaya, babu wani bambanci. Da wanda ya zo kai da wanda ma ya sa aka gasa mai nama cinya cinya ko guda akuyar gaba ɗaya ko tinkiyar, ya zo yake yaga da hannu haka, baya yana yanka da wuƙa ba, ya dinga yagowa da hannu yana afkawa, ita ma sunna ce ta ma'aiki, da ita da gemu duk tafiyarsa ɗaya. Mu je gaba. Amrun ma'anahu alwujubu wala khilafa fihi. Wa qad taqaddama alqawlu fi ma'ana iqamati as-salah. A baya mun ba da magana, ya gabata mun yi maganar ma'anar tsayi da sallah, washtiqaqiha, da rassanta, abin da ya tsatsago a cikinta, wa fi jumlatin min ahkamiha, da kuma jumla na daga hukunce-hukuncen sallah. Ina ganin in ba a manta ba mun yi a baya can wajen alladhina yuqimuna salata. Walhamdulillah, muna gode Allah. Asaniya, mas'ala ta biyu, wa atu zakata, shine ku ba da zakka. Amrun aidan, wannan umarin shi ma har ila yau ya qatadal wujuba wal ita'u al a'da'u, yana hukunta wajibci. Ita ma zakka wajiba ce, dole ne a yi ta. Da barin sallah da barin zakka duk abu ɗaya ne, domin dukkan su wajibai ne. Malamai sun ware su daga cikin ginshiƙai guda biyar. Kaga waɗannan guda biyu suna ciki. Wal ita'u, in an ce al ita'u ana nufin al'ada'u, ana nufin bayarwa. Ataituhu ai a adaituhu. In an ce ataituhu ai na bashi, shine ita'u. Ma'ana wannan jan da aka yi atu zakka, kaga bil maddi. Qala Allahu jalla sana'uhu, Allah wanda yabansa ya ɗaukaka yana faɗa, wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi. Wa minhum, daga cikin su waɗanda suka musulunta, man ahada Allah, akwai waɗanda suka yi wa Allah alƙawari, la in atayna min fadlihi, lalle in ya ba mu, in ya ba mu min fadlihi, daga falalarsa, la nasaddaqanna, wallahi za mu sadaka, ma'ana za mu zakka da sauran sadakoki, wa lanakunanna min salihin, kuma wallahi za mu kasance daga cikin salihan bayi. Falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya azurta su, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su, wata wallau, suka juya baya, wa hum mu'riduna, suka bijirewa abin da suka yi alƙawari, suka bijirewa a umarnin Allah. Wa ataituhu, idan kuma an ce ataituhu bil qasri, da gajartawa ba da miƙawa ba, ataituhu, ataituhu, kaga wannan an dame, wannan kuma an takaita shi, shine ake cewa bil qasri, da takaitawa. Ataituhu ko bil maddi, da ja, min gairi maddin, ba tare da madda ba. Daman madda da ake cewa samar da a nan, ai jan shine maddi din, maddi ja kenan. Ji'tuhu, wannan kuma yana nufin zuwa da shi. Fa iza kana al-maji'u, yayin da mai zuwa, bi ma'ana al-istiqbali mudda, da ma'anar al-istiqbali shine karɓa, mudda kaga miƙawar ja din kenan. Wa minhu al-hadis, a wannan ma akwai hadisi, wa la'atiyanna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fala ukbirannahu. Akwai hadisi inda yake cewa, wanda wani ba a bayan Allah da yawa sun faɗi haka, zan je in kai ƙararku, zan je wa ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam kuma in bashi labari. Kaga atiyanna, kaga daja shi ma na zuwa ne, ma'ana Atiyanna a ɗin bilmadi yana nufin bayarwa, yana nufin kuma zuwa. Kaga lugga kenan. Wa sayati, daga baya mun zo wata gaba za mu bayanin da tsayi. As-salisatu, mas'ala ta uku, az-zakatu. In an ce zakatu, ma'khuzatun min zaka shay'i, ita abar tsagowa ce min zaka shay'i, daga daɗuwar abu. Izana ma idan ya ƙaru, duk abin da ya ƙaru akan baya to ana ce mai az-zakatu, shine ƙaruwar. Wazada, ya daɗu. Yuqalu, ana cewa zakar zar'u, ai wannan shuka ko hatsi ya daɗu, ya ƙaru. Wal malu ya zuku, kuɗi ya daɗu. Ku koma haka daga baya, ku yi baya sosai. Kuɗi ya daɗu, idza kasura wa zada, idan ya yawaita ya daɗu. Wa rajulun zakiyun, in an ce mutum zakiyu ne, ai za'idul khairi, ai wane kai wane ai zakiyun ne, mai yawan samun alkhairi ne, ai za'idul khairi, wanda kullum alherin sa daɗuwa yake yi, baya raguwa. Wasu miyal ikhraju, an fitar, an kira al ikhraju fitarwa min al mali, na daga kuɗi, zakatan da zakka. Wa huwa naqasun, wanda a zahiri naqasun minhu, tawaya ce gare su. Kuɗi ne ko dabbobi ko hatsi ko wani abu, sai aka cire zakka, kaga a zahiri rage shi akai. Ita kuma ma'anar zakka a zahiri, ita kuma ma'anar zakka ƙaruwa ce. To amma kuma saboda azanci na magana Qur'ani, sai aka zo da zakkar a gurin kuma da ragewa ake yi a zahiri. Me ma'anar haka? Min haisi yamnu bil barakati. To ana haka ne idan an rage kuɗin, shi kuma kuɗin ko dukiyar ko dabbobin, min haisu ta inda yanmu za su daɗu ne bil barakati da albarka, aw bil ajri, ko kuma da samun lada. Ka tauye dukiyarka ko kuɗinka ko dabbobinka, ka cira ka ba da zakka, to shikenan sai ka samu albarka kuma ninkin ba ninkin ta baya. Ka ga ma'anar zakka ta fita. Ma'anar zakka tana daɗa abu a zahiri da baɗini, shine abin da azancin larabcin na alƙur'ani ya zo da shi. Allazi yusabu bihi almuzakki, wanda mai ba da zakar ake bahi lada na wannan fidda zakka da yi. Wa yuqalu zar'un zakin, ana faɗa a ce wannan shuka ce mai daɗuwa, ai bayyana zakai, mai yawan girma da wuri, ta daɗu ta sama da wuri. Wa zaka'atin naqatu bi waladiha, in an ce annaqa ita a abinan taguwa, zaka'at, zaka'at ma'ana ta haihu, dan ya faɗo tsakanin ƙahuwanta na baya, shine zaka'atin naqatu bi waladiha tazka'u bihi, ma'ana ta haife shi. Idza ramat bihi min bayni rijlaiha, idan ta jefo shi tsakanin ƙahuwanta guda biyu. Wa zaka fardu, idan an ce zaka fardu, idza sara zawjan bi ziyadati zaidi alaihi, idan ya zamo ya nunku. Zakar fardu ana nufin nunkuwa, abu ne guda ɗaya sai aka ƙara kamarsa, kaga ya nunku, kaga shi ma da uwa ce amma ta nunkuwa, shi ake kiranta ne zakar fardu alaihi a kansa. Hatta sara shafa'an, har sai da ya zamo biyu, da ɗaya ne sai ya daɗu ya zama biyu, to shine ake kiransa da zakar fardu, nunkuwa kenan. A guda 100 ta zama 200, 1000 ta zama 2000, ɗaya ta zama biyu, nunkuwa shine zakar fardu. Ala sha'ir, mai waƙa ya ce kanu khasan aw zakan min duni arba'atin lam yakula wujudin nasi ta'taliju. Sai ya ce kanu kasan, sun kasance a mara shine guda ɗaya, aw zaka ko kuma sun kasance guda biyu, ko kuma sun kasance biyu, min duni arba'atin, amma dai ba su kai uku ba, ba su kai uku ba. Lam yakula, ba a gama halittarsu ba, amma wajududin nasi, su kuma manyan mutane ta ataliju suna ɗaukaka ne. Jam'u jaddin wa huwa alhazu, mutane masu rabauta suna ƙara ɗaukaka ne, shine jam'u jaddin wa huwa alhazu, shine rabauta. Wal bakatu, da ɗaukaka da samun rabautar dai. Ta ataliju ay tartafi'u, Ana nufin suna ɗaukaka. I'talajatil ardu ɗala nabatuha. In an ce ƙasa ta ɗaukaka, ana nufin tsirrai ko shukar da aka yi ta ɗaga, ta tsiga, ta yi tsayi, ta yi sama. Fakasa da fardu wa zaka. Fakasa, in an ce alkhasa, ana nufin ɗayantawa, mara ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara. Kaga an samu mara kenan a kai, wa ɗaya ta hau kai. To wa zaka ana nufin biyu, duk abin biyantawa, abin da ya zama biyu, daga biyu, huɗu, shida, takwas, 10. Kaga duk bibi bibi ne ake tafiya da shi. Wakila aka ce asaluha as-sana'ul jamil. Asalin azzaka ana nufin yabo kyakkyawa, a yi wa mutum wani yabo kyakkyawa. Wa minhum zakkal qadir shahida, yana daga cikin ke a larabci sai a ce a zakkal qadir shahida, alƙali ya yabawa, ya yi kyakkyawan yabo game ga mai shaida, ga wanda ya zo ya shaida. Alhamdulillahi, ina ganin a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya dafa mana duniya da lahira. Bukatunmu da bukatun masu neman addu'a a gurinmu, Ubangiji Allah ka biya mana baki ɗaya. Ka san bukatun namu kuma ka san nasu. Dukkan bukatun Allah ka biya mana. Allah ka fidda mu kunya duniya da lahira. Ubangiji Allah ka raba mu da abin kunya. Duk abin da za mu ce ba mu kyauta ba, duk abin da za a ga cewa ba mu kyauta ba, duk abin da mu ma in mun yi za mu ji ba ma jin daɗi a rayuwarmu, Allah ka hane mu yinsa. Allah ka kiyaye mu cin amana ko ta wace siga, ka kiyaye mu annamimanci da duk abin da zai cutar da mu duniya da lahira, Allah ka kiyaye mu. Ubangiji Allah ka raba mu da talauci da kaskanci da wulakanci da muzanci da annamimanci da zalunci, kar mu yi, kar ai mana. Iyayenmu da kakanninmu da sauran musulmi baki ɗaya, Allah ka ji kansu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke rayu a nan duniya, Allah ka kyautata rayuwarmu, ka kyautata ƙarshenmu, ka sa mu kyakkyawan rayuwa kuma mai kyakkyawan ƙarshe, ka raya mu kuma cikin arziki da wadata, ka raba mana talauci da yunwa da kaskanci da wulakanci, ka wadata mu da wadatawarka. Ubangiji Allah ka ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na boko masu zurfi ainihin masu amfani da albarka duniya da lahira, masu janyo arziki na duniya da lahira da rabuwa da talauci baki ɗaya. Ma me salati 10 ga Annabi.
اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا.
Fatiha da kursi. الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حفظهما هو العلي العظيم. Falaki da nasi, shar masharanta Allah ya kare mu. Cikin nasi da nasi shar.
آمين.
Allah mana sharra da iza ja, Allah mana budi na alkhairi. Iza faragta fansab.
آمين.
La haula sha ɗaya.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا